A yau bidiyon mu zai mai da hankali ne akan yadda za mu dinga haɗa kalmomi domin mu dinga ƙirƙiro magana. So da yawa za mu samu akwai kalma ɗaya wanda za ka iya amfani da shi wajen sarrafa yin magana. To shi yasa muka kawo wani salo wanda a da baya muna yi, to shi yasa yanzu muka dawo da shi. So a yau kalmar mu na farko shine have. Wannan kalma na have ana amfani da shi ne domin bunƙasawa ko kuma ƙirƙiran ainihin jumla domin yin magana. Sabida haka suna nan da yawa. Shi wannan kalma na have ɗin yakan samu fassara amma yakan canjawa. So idan ka ga have yana nufin kaman a ce, da Hausa ana faɗan kamar a ce yi ko kuma a kaza, a da kuka sani. So fassaran shi kenan. Sai mun sa su a cikin misali za ku gane abin da nake nufi. So misali za ka iya amfani ka ce have a drink, ko kuma have a bath, ko kuma have breakfast, ko kuma have.